Ɗan Modi, ayyukan da yake wa al'umma da kuma yadda jama'a suka gamsu da shi, shi ke nuna cewa jam'iyyar APC za ta yi nasara a jihar Jigawa. Kuma duk wannan ƙalubalen da yake gani a baya, in ka ɗauka lokacin gwamnatin Saminu, in ka zo gwamnatin mai girma Sule Lamido zuwa gwamnatin ainihin Badaru, dukkansu in za su zo komawa suna samun ƙalubale. Sunana Honorable Abdullahi Kazaure, former commissioner a hukumar zaɓe ta jihar Jigawa lokacin tsohon gwamna Sule Lamido.
To, me ke tafe da kai wannan fili?
To, abin da ke tafe da ni, duk da yake wataƙila ka ɗan ji, ka samu ɗan bayanai abin ku na 'yan jarida cewa na bar jam'iyyar PDP na dawo jam'iyyar APC. Kuma babban abin da ya sa na dawo jam'iyyar APC saboda gamsuwa da na yi da manufofi da kyawawan ayyuka da mai girma gwamna Ɗan Modi yake yi a wannan jiha tamu. Kuma bayan nan na yi nazari cewa a kyawawan ayyukansa ne da yake yi wanda yake janyo wasu mutane da dama suke dawowa jam'iyyar. Domin in za ka duba, a ko ba komai, mai girma gwamna ya ɗauko ayyuka waɗanda suke hatta na baya waɗanda gwamnatocin baya suka yi yana ƙarasawa kuma yana ɗora akan nashi. Kuma mai girma gwamna mutum ne wanda yake mai ɗaukar shawarwari. In an je an sami an gaya masa shawarwari yana ɗauka. Kuma duk abin da ya shafi harkar al'umma to yana mai da hankali sosai matuƙa akan harkar al'umma. To waɗannan abubuwa su suka jawo hankalina na ga to ya kamata a ce ni ma na zo na ba da gudunmawa ta wajen ci gaban wannan jiha.
To, idan lokacin da irin wannan ta faru, wasu kan ɗauke shi a matsayin kawai dai an bi inuwar mulki ko kuma an juya wataƙila jam'iyyar da aka yi zamani tare a baya, har ma wataƙila ita ta ba da damar da aka fito aka zo wannan matsayin. Al'umma da dama irin wannan kallon suke duk sanda aka ce wane ya sauya sheƙa irin ku.
To, ka gane, ba abin ba haka yake ba. Domin shi sauya sheƙa, in ka ce za a ɗauko wannan tarihin, to kowa ma sai a ce haka yake. Domin shi sauya sheƙa ba wani abu ne kamar yadda na gaya ma, kyawawan manufofi na jagoranci na wannan shugaban shi ke sa ka dawo jam'iyyar. Kuma in ka ɗauko ma gaba ɗaya ma, ita ai siyasa wata aba ce wadda yake ta al'umma, wadda mutum yana da damar da zai iya canja wannan jam'iyya ya koma wannan jam'iyya, kuma ya bi gwamnatin da yake ganin cewa tana da ita ma kamar zeal, in na ce zeal, kamar tana da manufofi iri ɗaya da irin gwamnatin da aka yi a baya. To kaga kai ma sai ka shigo domin ka bada gudunmawarka. Ni ina ganin babu laifi ga ɗan siyasa dan ya bar wannan jam'iyyar ya koma nan. In ka duba yanzu halin da ake ciki a siyasar ma yanzu, ai kusan ta koma haka. Mutum zai yana wannan jam'iyyar zai koma wannan, wannan ya koma jam'iyyar nan. To idan aka ce za a ɗora a matsayin cewa kamar an yi abun da yake ba daidai ba, to ina ganin gaskiya mu ga 'yan siyasa wannan muna ganin ba haka bane ba. Kawai mutum, to in jiha ce ma gaba ɗaya za ga duk kusan haka ake. Duk kusan haka ake.
Ai ka zo a gaɓar da ake ganin buƙata tana ƙara fitowa, ma'ana ta takara ko kuma dai neman wani muƙami. Duk da ka ce waɗancan ayyuka da ka gani a ƙasa, ba ka da wannan ƙudurin wataƙila na neman wani muƙami ko takara?
Gaskiya da ko da na koma gurin mai girma gwamna ban gaya masa cewa ina neman wani muƙami ba. Kawai na shigo zan taimake sa ne, shi muƙami na Allah ne. Idan ya zo babu yanda za a yi sai a ansa, amma in bai zo ba babu wani matsala. Ai shi ɗan siyasa kullum yana yin siyasa ne yana ɗora ta a doron, yana yin ta ne domin ya ga cewa al'umma sun ci gaba, ba wai da ra'ayin kansa ba. Idan ya kasance cewa muka zo muka taimaka abin ya zo saɓanin haka, sai mu ci gaba da bin tafiyar gwamnatin. Ai ta siyasa haka ta gaji haka.
To yanzu kamar to wane ƙarin haske za ka yi, tunda ka ce ka dawo, batun magoya baya da suke a Kazaure da yankunanta?
To daman in ka duba a gaba ɗaya, in ka duba a yanzu a jihar Jigawa, in ka duba babu jam'iyyar da take da magoya baya wanda ya wuce jam'iyyar APC. Shi kuma duk ɗan siyasa yana duba ya bi inda jama'a suke. Ko ba haka ba ne? To shi sa muka bi inda jama'a suke, domin mun ga cewa inda muke ɗin ba guri ba ne wanda zai muke ganin zai ɗore. To haka dole kuma in muka hanga muka ga cewa inda jama'a suka karkata suke, to kaga babu laifi don mun bi.
Yanzu a PDP ba mafita kenan kamar?
A'a, mafita shine za su iya yin jam'iyyar suna ganin su ce mafitarsa, amma ni mafita ta ina ganin jam'iyyar APC ita ce wadda take da tsare-tsare wanda za ta fidda jama'a kunya. Ni wannan shine gaskiya tunanina.
Ga zaɓe na ƙara matsowa, wanne tabbaci wataƙila na Ƙarin tagomashi za ka ba wa jam'iyyar da ka koma?
To, ka gane shi, in ka ɗauko mai girma gwamna da Ɗan Modi, ayyukan da yake wa al'umma da kuma yadda jama'a suka gamsu da shi, shi ke nuna cewa jam'iyyar APC za ta yi nasara a jihar Jigawa. Kuma duk wannan ƙalubalen da yake gani a baya, in ka ɗauka lokacin gwamnatin Saminu, in ka zo gwamnatin mai girma Sule Lamido da zuwa gwamnatin ainihin Badaru, dukkan su in za su zo komawa suna samun ƙalubale. Ka gani ko? Kuma sai ka ga cewa kuma sun ƙara komawa. Ita haka siyasa gaji wannan. So haka ina tabbatar maka mai girma Ɗan Modi shi ma zai koma gwamnan su na jihar Jigawa.
Duk da wannan ƙalubale na fita daga APC ana koma wata jam'iyya.
To ai ita daman siyasa ta gaji wannan. Duk wanda yake siyasa ya sani. To ai ba APC kaɗai ce ake fita daga cikinta ba. Ana fita daga cikin ADC, NNPP a koma PDP. Ana fita daga cikin jam'iyyar APC, NNPP a koma wannan sabuwar jam'iyyar. To saboda haka ai ita al'ada ce, ba gani ba APC kaɗai ake fita ba, ko jam'iyyu na fita a koma nan, daga nan a koma nan, daga PDP a koma ADC, ba gani ana ta yi. To saboda haka ina ganin cewa kuma musamman akan jihar Jigawa, na gaya maka cewa duk gwamnan da ya zo zai koma, in dai zai tazarce, to sai ya fuskanci wannan ƙalubalen. Saminu ya fuskanta, Sule Lamido ya fuskanta, Badar ya fuskanta, sannan kuma shi ma Ɗan Modi zai iya fuskantar wannan. Amma kuma ina tabbatar maka mai girma Ɗan Modi zai koma gonansa a falle biyu. Na maka wannan tabbacin saboda tarihi ne. Ita jihar Jigawa tarihi ne, duk wanda yake bibiyar tarihin jihar Jigawa ya san da wannan. Ba a taɓa yin gwamnati ba da aka ce wai an gwamna mai ci bai koma ba. Gaskiya abu ne mai wahala, saboda al'umman jihar Jigawa sun yarda da tsari na karɓa-karɓa, domin Kazaro ta yi lokacin Saminu, kuma al'ummar jihar Jigawa sun marawa ɗan Kazaro baya ya zama gwamna. Saboda aka zo ɗan Dutse Lamido shi ma ya takarar gwamna, shi ma al'ummar jihar Jigawa gaba ɗaya suka mara masa baya. Kuma sannan aka zo yanzu mutumin da ya fito daga yankin Hadeja, to kaga shi ma al'ummar jihar Jigawa za su mara masa baya domin ya kai ga nasara. To siyasar ce ta gaji zaman lafiyar jihar shine haka. Shi ma in mai girma gwamna Ɗan Modi ya gama, shi ma a bawa wani, shi ma ya murguna ya yi sau biyu. To haka siyasa take yanzu ta jihar Jigawa. Saboda haka ina tabbatar maka da cewa yanda kowa wani yanki suka yi wannan shekara 8 ɗin, shi ma mai girma gwamna Ɗan Modi sai ya yi wannan shekara 8 ɗin. Wannan haka yake a jihar Jigawa, baya canji a ciki.